Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu nan nake karanta wani labari mai matuƙar ban takaici cewa mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan matan nan na Birnin Yawuri, wato ɗaliban FGC Birnin Yawuri da suke riƙe a hannun 'yan daba, ta yanke jiki ta faɗi ta rasu. Jaridar PR Nigeria ita ta fara rawaito wannan labari, sannan daga baya wasu jaridun suka ɗauka. Jaridar kuma ta rawaito cewa tun da farko wannan baiwar Allah ta yanke jiki ta faɗi ne bayan an kawo mata labarin cewa 'yarta 'yar shekara 15 da take hannun waɗannan mugaye marasa imani ta yi ciki. Kuma bayan an kai ta asibiti ta yi ta sambatu a kan lamarin har rai ya ce, wato har rai ya yi halinsa. Kuma wato mun san cewa ba wannan bace yarinya ta farko da muka samu labarin cewa ta yi ciki a hannun 'yan daban nan. Bayan sun kwashe su kimanin watanni 17 da suka wuce a June 2020, mutanen nan suka je suka ce sun auri yaran nan ƙarfi da yaji, ba tare da yardan waliyansu ba, ba tare da yardan yaran ba, ba tare da sadaki ba, ba tare da aure na musulunci da muka sani ba. Kuma suka dinga musu fyaɗe, suna keta musu haddi, suna yi musu ciki. Ko watanni 2 da suka wuce an rawaito cewa biyu daga cikin yaran nan sun haihu, kuma akwai jaridar da ta rawaito cewa yanzu haka huɗu suna da ciki. Wannan wani irin rashin imani ne da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata, kuma hakan na faruwa ne a ƙasar da ake cewa akwai gwamnati. Kar mu manta kuma yaran nan fa an je an kwashe su ne ƙarƙashin amanar gwamnatin tarayya, domin FGC Birnin Yawuri makarantar gwamnatin tarayya ce, an danƙa su amana ne ƙarƙashin gwamnatin tarayya aka je aka kwashe su. Amma Buhari da gwamnan jihar Kebbi sun kasa ceto yaran nan. Kuma gwamnatin da ta kasa ceto yaran nan tana da na'urar da take iya gano wanda ya rubutu akan matar shugaban ƙasa, rubutun da bai kai ya kawo ba, a bi shi har jami'ar da yake a kama shi a keta masa haddi. Amma kuma ba su da na'urar da za su iya gano inda Dogo Gide yake riƙe da yaran nan domin su je su ceto su. Maimakon a yi amfani da kuɗinmu wajen ba wa jami'an tsaro kuɗi su je suna farautar wanda ya magana akan Aisha Buhari, me yasa ba za su je su yi aiki akan waɗanda suke riƙe da yaran nan a ceto bayan Allah nan ba? Ya kamata Buhari da gwamnan Kebbi da iyalansu su ji tsoron Allah. Da da 'ya'yansu wannan abu ya faru da ba haka za su yi ba. Da ɗan Buhari ko 'yar Buhari aka ɗauka ko gwamnan jihar Kebbi da ba haka za su yi ba. Kuma wallahi gobe kiyama Allah zai tambaye su, wannan aron rana aka ba su, aron lokaci aka ba su gobe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwana musulmi masu kallo na da saurare na. Kamar yadda na sako na ɗaya da na sake, wannan na biyu ne. Saboda issue ɗin da yake faruwa wanda media take ta tattauna ta a yau game da abin da ya shafi matan shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari, bisa abun da ya faru da wannan yaro da wato ainihin yi wasu kalamai marasa daɗi a kanta Twitter, wanda aka zo aka sa aka kama wannan yaron. Wanda ya lura da wannan tattaunawa ko kuma wannan jawabi na wannan bawan Allah Bulama Bukarti, zai ga jawabi ne wanda yake cike da wato ainihin wa'azi wanda ya kamata mu ja hankalin shugabanni da kuma masu madafin iko game da halin da talakawa ke ciki a ƙasar da kuma halin da su suke nuna mana da irin matakan da ko riƙo da suke mana a matsayinmu na wato ainihin wa'inda ake shugabanta. So kamata ya yi jama'a su fahimci, ko kuma in ce shugabanni su fahimci hatsarin da yake tattare da hakkoki na al'umma. So idan muka lura da wayannan abubuwa da suka faru, na faɗa a wancan bidiyon kuma zan ƙara maimaitawa. Ba wai muna supporting ɗin yaron game da abin da ya yi ba, ba kuma muna supporting ɗin matan shugaban ƙasa game da abin da ta yi ba. Duka babu, duka kowane ɓangare akwai abin zargi a tare da shi. Abin zargin da ke ɓangaren wato ainihin ita matar shugaban ƙasa Shine abin da ya ba ma 'yan Najeriya mamaki shine ya aka yi yaron da ya yi ɓatanci gare ta har aka yi suri, aka ɗauki mataki immediately, an kai shi kotu immediately, aka tura shi gidan yari, wanda turawa gidan yaron sai yadda hali ya yi immediately, ba tare da an ba da daman ɗaukaka ƙara ko wani abu makamancin wannan ba, wanda ka san lamari ne na abin da ya shafi manya. So ba magana ne irin wannan issue ɗin ga gaba ce wanda ya kamata, ba gaba ce wanda ya kamata a ce mun tsaya mun shiru da bakin ba, a gaba ce wanda ya kamata a ce mu nuna ma gwamnati cewa ashe dama kina da damar da za ki iya kamo mai laifi a mishi irin hukunci immediately, irin wannan ɗaukan mataki, amma aka bar 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karensu ba babbaka a ƙauyuka, a dazukan da bayan Allah ke rayuwa suke noma. Yanzu ga jawabin da yake halin da mata suke ciki. Kwanaki haka aka saki bidiyo, ga mata na an kama su, wanda ina kyau tsammanin shine matan da yake jawabi, wanda matan na har yau ba a sako su ba. Ga shi labarin da yake zuwa mana game da wayannan matan. Ya aka yi shugabancinsu da power su ya kasa tasiri akan wa'incan, ya tasiri akan wannan yaro? Ta wani ɓangaren za ka zo ka duba cewa wannan yaro, idan ka haɗa abin da shi wannan yaro ya yi da abin da wato 'yan ta'adda suke yi, a cikin kashi 10 bai ɗauki ko da kashi 1 ba na laifi. Amma mun gane cewa suna da power. Shi yasa ina faɗi a wajajen karatu na kan cewa maganar tsaro da kuke ji, tsaro fa da ake maganar tsaro, a'a, a gidajenku ne ba ku da tsaro, a makarantunku ne ba ku da tsaro, a kan kawunanku ne ba ku da tsaro. Amma akwai tsaro, amma ku ne ba ku da tsaro, ku ne ba a tsare ba. In ba haka ba, duk irin waɗannan abubuwan da yake faruwa da 'ya'yan talakawa, me yasa baya faruwa da 'ya'yansu? Kuma idan da 'ya'yansu ne irin waɗannan yanayi suka fada, shin kana ganin cewa za a bar su? Kana ganin ma kwatankwacin haka zai iya faruwa da su? Ba zai iya faruwa da su ba. Shi yasa ya tuna mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kaga an jingina lamari ko an ci amana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka jira tashin kiyama. Sannan muna so muna ƙara gaya musu game da halin da talakawa suke ciki a ƙasar, da ya kamata al'umman musulmi da malamai da sauransu su fito a ci gaba da gaya ma gwamnati gaskiya. Mun san jama'a na ƙoƙari, malamai na ƙoƙari. But a irin wa'innan matakin, shin hukuncin da aka ma wannan yaro na zuwa tura shi gidan yari immediately, shin 'yan ta'addan da suke ta'addanci ba su cancanci irin wannan hukuncin ba? Har da aka ƙyale su suke abubuwan da suka ga dama? Ga 'ya'yan mutane a dazuka, watanni nawa suka yi, wasu sun rasa ransu, wasu gashin cin zarafi. Ina humanity din? Ina kuma human right din? So wani abubuwan da yake faruwa yana ƙara tabbatar mana da kuma ƙarfin iko da kuke da shi kenan. Dama ashe kun bar mu ne, kun bar mu ne haka kawai, dama ba tare da dama kuna da wani uzuri ba, kuna da ikon da za ku iya ɗaukar mataki, tunda har ga irin wannan mataki da aka ɗauka kan wannan yara. Ya aka yi aka gano shi immediately, within lokaci kankani har an gano wannan yaron da ya zagi matar shugaban ƙasa, an kama, an je an kulle. Amma ga 'yan ta'adda can da suke ma mata fyaɗe, suke kashe al'umma, suke salwantar da dukiyansu, amma har yanzu babu wani magana da kuma wani hukunci da gwamnati ke yi har za ta sauka. Me kuke tunanin za ku gaya ma Allah? Ashe kuna da power da za ku iya kare mutuncinku, ku kare duk wani muradinku, ba ku da power da za ku iya kare mutuncin talakawan da suka kashe rana da dare da sanyi da zafi, suka tsaya suka kaɗa muku ƙuri'a, hatta kuɗi sai da talakan Najeriya banda kati, banda wato ƙuri'a da ya bara, sai da ya ta kuɗinsa, wasu ma da dama sun rasa ransu kan ku hau mulki. Me yasa ku ba za ku iya sadaukar da ranku ga duk wani ƙalubale da duk wani wato ainihin abubuwa da zai taso domin talakan Najeriya ya shaƙi numfashi ya sami ‘yanci ba? Me yasa ba za ku iya yi? Ai na faɗi ma wannan ke cewa duk galibi abubuwan da yake faruwa na abin da ya shafi wannan bandit ɗin da sauransu, wallahi galibin shi siyasa ne, saboda da siyasa ya zo kun sake jin abubuwa suna tashi haka, hare-hare a ƙauye ana kaiwa yanzu su kamanda anya Abuja an sake tare ta, Ana maganan ma jirgi zai dawo aiki ne ba yanzu. How? Abin yana bani mamaki. Amma wallahi muna gaya muku baƙar bishara ce ga dukkan wanda yake da haƙƙi da iko da zai iya taɓuka wani abu domin me? Domin talakan Najeriya ya sami ‘yanci ya kasa yi. Na rantse da Allah, ba wai kana kan mulki ba ko ka sauka, wallahi wannan haƙƙin ba zai daina binka ba. Kuma ƙarshe sai kai mummunan ƙarshe. Kowaye. Saboda haka mu abin da muke kira ga shugabanni, tunda har suna iya ɗaukar irin wa'innan matakan, to ya kamata a ce matakan da suke ɗauka immediately kan abin da ya shafi wanda suke shiga cikin huruminsu, to ya kamata mu ga irin matakin nan a cikin waɗanda suke shiga hurumin talakawa. 'Yan ta'addan nan fa babu inda ba a san su, inda ba wanda zai ce bai san inda suke ba. An san inda suke zuwa, hatta sallah suna masallaci suna da shi, suna harkokinsu, har ma ana iya zuwa su ce sun sa garuruwa wai ransom, kuɗaɗe na fansa su kawo, kuma gwamnati tana jin wannan yana faruwa ba tare da an je an bincike wannan guri ba. Wannan mutanen fa a Najeriya suke rayuwa, a Najeriya ma an san inda suke. Ku duba 'yan mata da samari da ake salwantar da rayukansu, ake cin zarafinsu. Amma gwamnatin ta san da wannan kuma tana da power. Kenan ashe duk wani uzuri da ake yi, uzurin ƙarya ne ashe. Tunda har gashi daidai lokaci kankani ana iya ɗaukan mataki kan wanda ya taɓa matar shugaban ƙasa. Dandana an ɗauki mataki a kansa, wanda in ka kasa laifinsa na wannan abin da ya faɗa bai kai kashi 1 cikin 10 na abin da wasu suke yi na abin da ya shafi wato ainihin cin zarafi da kuma salwantar da rayukan talaka da ake ta yi ba. Mun taɓa jin maganar ki, ita ba ta shugaban ƙasa, mun ji maganar ta ta fito nan fa, ta fito take cewa mu yafe musu. Ko mai talakan Najeriya ya ai bai ma cancanci irin wannan abin ba, saboda babu wani shugaba a Najeriya da ya ji daɗi da ya samu goyon baya da talaka ya mutu a kansa kamar shugabancin ku, wanda har a tashi har ku sauka gashi talaka bai mori albarkacin abin da ya zaba ba. Saboda haka muna kira zuwa ga hukumomi, dukkan wanda yake da haƙƙi da barin wa'innan abubuwa suke tafiya haka ba tare da an ɗauki mataki ba, to shi Allah ta'ala yana nan a madakata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana yake cewa akwai mutanen da za su zo da su ranar alkiyama ana musu azaba, ba ma azaba kawai su ne suka yi zaluncin ba, a'a, sun ga ana zalunci amma sun kasa hanawa, sun ga ana zaluntan bayan an yi Allah sun kasa ceto su, wanda haƙƙin kare su da dukiyarsu da mutuncinsu yana kan shugabannin da aka wakilta musu al'umma. Idan ba za ku yi shugabancin ba, ai ba dole ba ne. Tun farko idan mutum ya san ba zai iya kare rayukan mutane da talakawa ba da sauransu, kuma yanzu gashi a irin wannan lokacin ga irin wa'inda kuke so ku zo kuma ku ƙara ƙaƙaba mana a matsayin shugabanni. A irin wannan yanayi ga wa'inda kuma kuke so, kuma ku ne kuke zuwa exactly kuke ƙara tallata mana wai wa'innan gashi mu zaɓa, bayan ku ba ku yi komai ba, amma kuma na ƙara tallata mana wasu mutane wanda su ɗin ku kuke so. To me za su mana bayan ku da kuka ai faqidu shay'in la yudi. Wannan shine sako na Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya kuma kawo mana zaman lafiya. Muna kira zuwa ga matan shugaban ƙasa, lalle lalle ya kamata ta yi iyayenta, domin yanzu mutuncinta yana zuba. Gashi zagin da wannan yaron ya ja, zagi wanda ya fi shi muni a media yanzu. Ko ina yanzu matan shugaban ƙasa zagin ki ake, ana cin mutuncin ki, mata da maza, yara da manya. Ina daɗin irin wannan abu? Saboda haka muna ba da shawara, lalle ya kamata a saki wannan yaro, a yafe masa, kamar yadda talakawan Najeriya suka muku halacci, suka rufe ido su da wahala da rantsi da jin jiki da duk zagi da cin mutunci da kisa duka sun karɓa, ba don kuma sai dan mijinki ya hau.